Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a duk inda kuke a faɗin duniya a cikin wannan shiri na Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 19 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar ta tsinci kanta cikin wani hali na gaba kura baya sayaki sakamakon faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin da ta gabata, wanda kuma babu abin da ya jawo shi sai wannan yunkuri na karya lagon demokaradiyya da General Tchiani da shi da masu goya masa baya suka yi. Halin tagayyar da Jamhuriyar Nijar ta shiga shine na taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma matsalolin tsaro, saɓanin abin da su suka ce sun zo su daidaita su saita, duk da cewa duniya gaba ɗaya baki ɗaya kowa ya san da babu gaskiya cikin zancensu. Abin da kowa ya sani ne, bankuna suna fuskantar matsaloli iri-iri, wanda ba abin mamaki ba ne ma ƙasa da sati guda nan gaba wasu daga cikin bankunan su durƙushe su liƙe saboda rashin kuɗi lakadan, wanda da Turanci ake cewa argent liquide, ga hannu babu su. Kasuwanci ya taɓarɓare. Babban abin da ma ke tada hankali shine 'yan kasuwa waɗanda yake mayya-mayya ne, mayya-mayyan fatake da suke shigo da kayayyaki ta hanyar yin odar su daga ƙasashen duniya daban-daban. Duk wanda ka ji yana magana sai ka ji ya ce maka an kama hanyar durƙushewa, saboda wasu balas ne suke kaiwa, wasu kuma a'a da kuɗinsu ne, amma kuɗin suna cikin bankuna saboda liƙewar da BCEAO ta yi a ƙarƙashin umarnin da ƙungiyar UEMOA ta ba da, shi ya jayo kariyar tattalin arzikin da yawa daga cikin 'yan kasuwarmu. Sannan kuma ɗan abin da ake ganin a iya yi ta hanyar shigo da kayayyaki daga ɓangaren ƙasar Togo, da ana ganin cewa na ana ɗan samun abin da ke shigowa ya biyo ta Burkina Faso. To kowa ya gani abin da ya faru a tsakanin wato Kaya da Dori, inda aka tattare ayarin motocin da suke yo shigila ta hanyar shigo da cimaka a cikin wannan ƙasa tamu. Al'amarin da ya haifar da asarar rayuka a ɓangaren sojojin ƙasar Burkina Faso, kuma sannan aka ƙone da yawa daga cikin motocin. Duk wata tsuwa, duk wani kuka, duk wani zargi ko wani ƙorafe-ƙorafen da talakawa waɗanda su ne abin ya fi kaiwa gare su kai tsaye, to ba kowa ja shi ba sai Tchiani da waɗanda suka ɗarme mai gindi. Don haka kenan hanya guda ce ta magance wannan al'amari shine shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya komo saman kujerar mulki, sai a hidda takunkumi, komi ya daidaita, al'amura su ci gaba da wakana irin yadda aka saba ganin su. Amma matsawar aka ce hakan ga za a ci gaba da yi, to Allah kaɗai ya san inda wannan al'amari za ya kai mu. Za a ya koma ba bara ba ma ƙwace ne, saboda ko a jiya an kira 'yan kasuwa da dama da kuma shugabannin kamfanoni na jigila, inda aka tambaye su su ba da kuɗi domin a saka cikin asusun wai ceton ƙasa. Jama'a, fi sabilillahi, ina aka taɓa ganin an riƙe al'ummar ƙasa da irin waɗanga abubuwa? Idan muka koma ɓangaren karatun boko, ana nan yanzu uwaye duk wanda ka ji yana magana ya buɗe baki sai ce ba a ba yara kayan aiki ba, kuma sa'an nan an matsa musu, kasancewar yanzu sana'o'i da yawa sun taɓarɓare, mutane da yawa sun koma zaman kashe wando. Sai a ce in yaro bai ba da kuɗin kojes ba sai dai a koro shi. Kenan ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, waɗanga sojoji ƙarƙashin jagorancin babban dogarin kwada shugaban ƙasa General Tchiani, wato abinsu ya koma ƙwace. Bancin an yi balkanan mangazin ne na 'yan kasuwa, 'yan ƙwarorin motocin da suka shigo yanzu abin ya ƙare. Kuma cewar da aka yi an sa farashi na kuɗin shinkawa jika 13.5 da wani abu, ita ma ƙarya ce. Mutane suna nan suna sai da abinsu irin yadda suka ga dama. Wasu daga cikin jami'an tsaron suna nan sun fara gane cewa wanga al'amari ba ya aikuwa ɗa da ido, har an kai matsayin da yara in an ba su umarnin su ta siyo ratissage sai su kiya wasu. Abin da ya jayo hankalin da yawa daga cikin jami'an wanda suna ganin cewa wannan abin ha ya kamata a saurara a dibe shi dibi na basira A tausaya ma ƙasar ga. Duniya ta ja hankalin waɗannan mutane, a tausaya ma Nijar, a tausaya ma al'ummar Nijar. To aka ce wanda baya jin bari sai ya ji koko. CEDEAO dai tana nan tsamo tsamo game da wanga al'amari namu na jamhuriyar Nijar, kuma babu makawa, balantana wata shakka, sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya komo saman kujerar mulki, ya jagoranci wannan ƙasa cikin gaskiya da adalci sakamakon yarda da amincewar da al'ummar jamhuriyar Nijar suka yi mashi. Don haka kenan zaɓi guda ne, waɗannan sojoji kamar yadda aka yi ta kwatanta musu su jaye su ba da hanya ta demokaradiyya ta ci gaba da tahiyarta irin yadda ya kamata a cikin wannan ƙasa tamu. Saboda ko yanzu Nijar ta gurkwane. Shekara 40 da suka gabata ba a taɓa ganin inda Nijar ta kasa biyan kuɗin da ake badawa, wato na biyan bashi da kuma wasu kuɗi da ake azawa ana azama ƙasa waɗanda yake kamar ƙwaryar tarbace ce da sauransu. Ba a taɓa ganin Nijar ta kasa zuba waɗannan kuɗi sai a wanga lokaci, saboda al'amuran da sun taɓarɓare. To duka waɗanda su ne hujjojin da dalilan da ke nuna cewa lalle waɗannan sojojin ba su iya jagorantar ƙasar ga, kuma ta bayyana ga hili, su da kansu sun kwaɗi, tunda sun koma daga roƙo sun koma ƙwace, suna shiga hurumin da ba nasu ba da sunan cewa mutane dole dole sai sun kawo kuɗi da sunan aiki kishin ƙasa. Alhali ba su da wani tsari ko guda su ce a'a ga abin da za a yi. Shin rayuwa ƙarewa za ta yi kacokam? Sai dai duka borin ga da suka yi da zabare-zabare tsakanin abin da suka sata da kuma ɗan abin da ya saura, su yi ma ma'aikata ƙarya su ce a'a za a biyan albashi, amma sai an yi kwana 45, su watan su kwana 45 ne yake yi, a ba wasu, a hana wasu, a tarkwa wasu, kuma ko kuɗin an sa cikin banki. Yanzu mun gani wata takarda da kamfanin Sonichar ya hiddo. Ma'aikata fa sai dai su yi hankuri, abin kada hanwa da hannu za a biya shi, ba za a yi abin ba yadda aka saba yin shi. Kenan kuɗi da aka saba ba su hannu da hannu da ake ce ma biyetaj, yanzu kowa za a maida shi banki, wato daga ciro sai dai in lokaci ya yi ƙarshen wata za su sa mota ta musamman wadda za ta kwaso ma'aikata ƙanana waɗanda ba su da halin su taho cikin motocinsu, su zo har cikin birnin Agadas, su zo bankunan da aka ce za a zuba musu kuɗi a zuba musu. Shi ma wato ba duka za a baka ba, abin sai ka yi jira da guntu da guntu ne, kuma babu wanda ya jayo sai Cani, wanda kuma tabbataccen zance sai CEDEAO ta zo ta logaye su, ta saita ƙasar nan, demokaradiyya ta ta yi tiryan tiryan ƙasanmu, wato ta komo bisa turba ta kama hanyarta kamar irin yadda ya kamata. Tunda ƙaryar da aka komo musu Burkina Faso da Mali ta ƙare, yanzu ba su san inda za su kamawa ba. Tsakaninsu ma sai dai Allah ya gyara. Sun ma bar yarda da juna, sun kuma suna ta zargin juna da wasu abubuwa da suka yi kama da haka. Ofishin ministoci daban-daban aikin komi ba aiki. Mutane sai dai su zo su koma gida saboda babu abin da ake ce ma budget ko kuma frais de fonctionnement na gudanar da wasu ayyuka, babu komi sai ƙarya. Waɗanga tashe-tashen hankula da suke nan suna ta mamayen mu dare da rana, mutane suna ta baro gidajensu, suna ta baro garuruwansu sakamakon barazana da 'yan ta'adda suka yi musu. Wasu su zo a ce sai sun ba da zakka, wasu ce a'a ganin su ma abba a san gagarin su wace su tashi. Gashi nan dai abubuwa iri-iri. Kuma wanga duka ɗan sauƙi-sauƙin abin ma da ake ganin abin bai yi kamari ƙwarai cikin ƙauyuka ba, dan dai an yi katari abin yana daidai da lokacin kaka. To kakar ta bana ma ba ko ina aka ƙoshi ba. To Allah, ka ji tausayin 'yan Nijar, ka ji tausayin ƙasanmu, ka kawar mana da waɗanga mutane waɗanda yake anniyarsu ba ta ƙware ce ba, ba su zo gyaran ƙasa ba, kuma ba su da tsari ko guda, kuma ba su da wata anniya ko guda ta alheri, sai dai ramuwar gayya, a kama wanga, a liƙe wanga, a ci mutuncin wanga, a ce a'a ai mutum sha'ijiya ko kana da ko ba kana sai ka ba da kuɗi. Allah ka kawar da su, ka ji tausayin Nijar, ka kama mu Nijar da 'yan Nijar, ƙasar mu ta daidaita, komi ya komo cikin hayyacin shi, ka maido mana zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki, ya ci gaba da jagorantar mu cikin gaskiya da adalci har tsawon wa'adi na shekaru 5. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.